Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkanku da sake zuwa ajin koyon lissafi. So yau muna so mu yi magana akan rectangular and polar equation. Last class mun ga relationship between rectangular and polar equation. So waɗannan relationships ɗin da muka gani last class, su za mu using mu solve waɗannan rectangular equations, mu canza su zuwa polar equations. So shi dai rectangular equation shine equation da zaka ga x and y, wato y equals to f of x kenan. Duk equation da kaga x da y a cikinsa irin waɗannan, kaga x da y a cikinsa, to su ne rectangular equation. Polar equation kuma zaka ga r da theta ne a cikinsa. So yanzu bari mu canza waɗannan rectangular equations sun zuwa polar equations. So number one, aka ce x equals to 7. So wannan idan ka kalle shi, akwai relationships wajen guda uku da muke da shi. Akwai ɗaya ya ce x equals to r cos theta, akwai y equals to r sin theta, sannan akwai r equals to the square root of x squared plus y squared. So waɗannan su ne relationships guda uku da za mu iya using mu canza rectangular zuwa polar. So yanzu a nan idan kuka duba x equals to 7, so a nan dai muna da x equals to r cos theta. So kaga za mu iya ɗauko wannan r cos theta mu sa a mazaunin x. So therefore yanzu nan r cos theta is equals to 7. Shikenan, mun canja shi zuwa polar equation. So sai question number 2, shi kuma aka ce x squared plus y squared equals to 9. So yanzu a nan muna da x, sannan muna da y, so za mu iya saka su. So x r cos theta ne, y kuma r sin theta. So yanzu nan idan muka yi squaring, muna da r squared cos squared theta plus, nan ma idan muka yi squaring, muna da r squared sin squared theta equals to 9. So bayan haka, tunda mun yi squaring, nan akwai r squared, nan ma kuma akwai r squared. So sai mu fidda shi waje, tunda dukansu suna da shi, is common. Idan muka fidda shi waje, kaga saura cos squared theta a nan, nan kuma saura sin squared theta. So yanzu nan kuma from trigonometry, sin squared theta plus cos squared theta is 1. So nan ya zama 1 kenan. So muna da r squared into bracket 1 equals to 9. Sannan idan ka ce r squared times 1 kuma, zai ba da r squared, which is equals to 9. So tunda nan square ne, kaga za mu iya square rooting both sides. Idan muka yi square rooting both sides, square zai canceling square root. So therefore r ɗinmu is equals to 3. So wannan shine solution na wannan question ɗin. So sai question number 3. So shi kuma wannan question ɗin za mu iya canza su. X ya zamanto r cos theta squared plus y ya zamanto r sin theta shi ma squared plus 4. Nan kaga r cos theta ne x, y kuma r sin theta equals to 0. So wannan shine x, wannan shine y, wannan shine x, wannan shine y. So idan muka yi squaring, nan ya ba mu r squared cos squared theta plus r squared sin squared theta plus 4. Kaga nan yanzu r times r zai ba mu r squared cos theta sin theta equals to 0. So after that, yanzu r squared is common to all of them, dukansu guda uku. So kaga za mu iya fidda shi waje, sai mu ce nan cos squared theta plus sin squared theta. Sannan kuma kar ku manta, cos squared theta plus sin squared theta 1 ne. Cos 4 cos theta sin theta. Kaga r squared ya fita, r squared ya fita, r squared ya fita duka anan. So nan ya zama cos squared theta plus sin squared theta, nan kuma saura 4 cos theta sin theta. So yanzu nan wajen 1 ne, cos squared theta plus sin squared theta. So muna da r squared open bracket nan 1 plus 4 cos theta sin theta equals to 0. So za mu iya barin sama a haka, mun yi transforming nashi zuwa polar equation. So mun gode da kallon bidiyon mu. Kada ku manta, idan ba ku yi subscribe YouTube channel ɗinmu ba, ku yi a ajin koyon lissafi, sannan ku yi sharing. So ku biyo mu a bidiyo na gaba, insha Allah za mu ga yadda ake canza kuma polar equation zuwa rectangular equation. Mun gode.